Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda 10,000 Alhaji Ma'aruf ya ba shi kuɗin mai. Ya amsa gami da godiya, sannan suka yi sallama ya tafi. Gidan gaisuwar ya koma ya shiga cikin jama'a, aka ci gaba da karɓan gaisuwa da shi. Bai daɗe da dawowa ba, Alhaji Mus'ab ya iso daga Legas. Shi kaɗai ne bai samu rakiyar matarsa Nafisa ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Hakika Mus'ab ma rasuwar Gwaggo Saude ta tsaya masa a rai. Tun jiya da mahaifinsa ya kira shi ya gaya masa rasuwar, ya kasa samun sukuni ballantana kwanciyar hankali. Ya gaisa da kowa ciki har da Alhaji Ma'aruf, sannan suka shiga cikin gidan. Shi da Alhaji Bello ya yi wa Hajiya Marsiya ta'aziyya, ya yi ma Hajiya Samiha, ya kuma nuna tsananin jimaminsa. Sannan suka koma waje inda Alhaji Mus'ab ya sa yara suka kwashe kayan abincin da ya zo da su zuwa cikin gida. Buhun shinkafa ne biyu, faston man gyaɗa da sauran tarkace. Sannan ya ja Nafi'u gefe bayan sun gama shigar da kayan cikin gida, sannan ya ba shi kuɗi ya je ya siyo kayan miya a cikin gari masu yawa. Hakika Hajiya Samiha ta yi ta kallon kayan da Alhaji Mus'ab ya kawo. Abin ya yi mata daɗi ƙwarai da gaske, domin ji ta yi ina ma da mijinta ne ya yi wannan tunanin ya kawo kayan nan. Amma ta san in dai ta wannan ɓangaren ne mijinta bai da zuciyar yi, don bai ma iya ba ne. Haka zalika ta ji daɗi a ranta da ta ga Alhaji Mus'ab ya zo a kan lokaci, wanda ba ta yi tsammanin hakan ba. Amma abu ɗaya ta ajiye a ranta shine addu'a ta fara yin tasiri ga Alhaji Mus'ab, tana kuma fatan Allah ya sa hakan ya ci gaba da tabbata. Gab da sallar magariba ne Alhaji Ma'aruf ya yi sallama da su Alhaji Bello da Hajiya Marsiya domin yana son komawa gida. Daga bisani ya sa aka kira masa Hajiya Samiha. Ina son komawa gida ne. Ta dube shi sosai ta ce, na ɗauka ai sai gobe za ka koma domin yamma ta yi sosai yanzu. Ya girgiza kai, na so hakan ne ma, amma ba na jin zai yiwu, domin akwai ɗimbin ayyukan da na ajiye ne nake son na je na ci gaba da yi. Idan Allah ya yarda ranar 3 da safe zan dawo. Ta kaɗa kai ta ce, to Allah ya kai mu, kina da buƙatar wani abu ne? Ta girgiza kai ta ce, ba ni da buƙatar komai, ta faɗa. Domin dai duk da Alhaji Ma'aruf baya yi mata komai a kan ɗawainiyanta, amma ƙa'idarsa ce idan za ta unguwa ko kuma ya san za ta kwana sai ya tambaye ta ko tana da wata buƙata. Ya rausayar da kansa, to shi kenan, Allah ya ƙara haƙuri, ki yi ƙoƙarin kwantar da hankalinki fa, ki kuma lallashi Ihsan ita ma ta kwantar da hankalinta. Ku sani komai daga Allah yake, ba kuma a nuna masa damuwa ko ɓacin rai akan duk wani hukunci da ya zartar wa bawansa, don haka ku yi haƙuri. Ta yi ƙoƙarin mai da hawayen da ke ƙoƙarin fito mata, sannan ta ce, haka ne, na gode baban Ihsan, Allah ya tsare maka hanya. Ya amsa da cewa amin.
Daga nan ya wuce ya tafi, ita kuma ta juya cikin gida. Ranar Juma'a ana idar da sallan Juma'a, Alhaji Ma'aruf da Jibrin suka wuce gidan Barira. Kasancewar an san da zuwansu ya sa suka tadda kyakkyawan tarba da daddaɗan abinci da Najuwa ta ɓata lokaci wajen girkawa. Bayan sun gama ci ne sun natsa, sannan Alhaji Ma'aruf ya dubi Najuwa ya ce da ita, "Kira mun Barira, akwai maganar da za mu yi da ita." Ta amsa da cewa to, sannan ta tashi cike da yauƙi da yanga. Ta tafi daga Alhaji Ma'aruf har Jibrin da kallo suka bi ta da shi. Kallo mai cike da tsananin abubuwa da yawa. A hankali Jibrin ya dawo da kallonsa ga abokin nasa ya ce, "Amma Alhaji Ma'aruf, ka gama tunani akan duk abin da kake son aikatawa kuwa?" Ya dube shi ya ce, "Na gama tunani kaf, auren Najuwa shine kaɗai kwanciyar hankalina, domin na mato akan soyayyarta. Ban da wani tunani da ya wuce nata." Ya kaɗa kai, "Na san haka ne ma, amma Hajiya Samiha tana da masaniyar cewa ka zo neman auren Najuwa yau?" Ya masa wani irin kallon tsaf ya ce, "Ba ta da shi, domin har yanzu ban sanar da ita komai game da lamarina da Najuwa ba." Jibrin ya masa wani irin kallo sannan ya ce da shi, "Kana ta yin kuskure wallahi, bai kamata ka dinga ɓoye mata irin wannan babban al'amarin ba, wanda kai kanka ka san al'amarin ya ma fi shafar ta, kana da ganganci wallahi, tunda ka san kanka, ai ina ga ban ga amfanin ɓoye-ɓoyen ba tunda kana ganin za ka iya jure komai a kanta." Zai yi magana kenan Barira ta shigo tare da Najuwa. Gefe ɗaya ta samu ta zauna tana kallonsa cike da fara'a ta ce, "Gani Alhaji." Ya ɗan gyara zamansa gami da kallon Najuwa sannan ya dawo da kallonsa ga Barira. Ya fara magana a natse. "Dama so nake yi mu yi magana akan magana ta da Najuwa. Ina ganin a yanzu lokaci ya yi da ya kamata a yi ta ta ƙare. Ma'ana lokaci ya yi da zan auri Najuwa, kowa ma ya huta." Fara'ar Barira ta ƙara faɗaɗa, ranta ya yi fes kamar gonar auduga. Ta ce, "Haka ne maganarka, dama ni ma abin da nake ta jira ka faɗa kenan, domin irin wannan hidima da ɗawainiyar da kake yi da mu na mallaka maka Najuwa shine kaɗai sakamakon da nake ganin zan iya yi maka, duk da na san cewa Najuwa bata isa ta fanshi hidimar da kake yi da mu ba." Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce da ita, "Ai ba na yi muku duk abin da na yi muku ba ne saboda ku rama min, amma dai a yanzu ina buƙatan auren Najuwa, ba kuma wani dogon lokaci nake so a ɗauka ba." Ya ƙarasa maganan yana duban Najuwa wacce take ta tsiyaye murmushi. Ranta ya yi daɗi, tana matuƙar jin daɗin kowace kalma da yake fita daga bakin Alhaji Ma'aruf. Barira ta gyara zamanta ta ce, "Haba, har ma ka yi wannan maganar bayan wuƙa da nama duk suna hannunka, duk abin da ka yanke ai daidai ne, domin daga ni har Najuwa ƙarƙashin ikonka muke, kuma masu yin biyayya ne a gare ka." Alhaji Ma'aruf ya ji daɗin maganar da Barira ta yi, don haka ya ce da ita, "Yanzu menene matsalar ku game da auren Najuwa?" Barira ta dubi Najuwa sannan ta dubi Alhaji Ma'aruf ta ce, "Dama dai matsalolin guda biyu ne. Ta farko maganar wanda zai zama waliyi ga Najuwa, wanda za a karɓi aurenta a hannunsa. Sai kuma maganar kayan ɗakin da za a zuba mata, domin dai ka san ba ni da wata dama da shagon can nake tutiya. To, kaga yadda kayan shagon ya ƙare, babu wani jari a shagon, don haka ba ni da ƙarfin ɗaukan hidimar kayan ɗakin Najuwa." Alhaji Ma'aruf ya murmushi gami da lankwashe ƙafarsa sannan ya kalli Jibrin wanda kansa yake ƙasa. Alhaji Ma'aruf ya ɗauke kallonsa ga Jibrin sannan ya ce, "Idan har wannan su ne matsalolinku, to ba ki da wata matsala, domin kafin zuwa na nan sai da na dangana ga Malam Balarabe, limamin masallacin unguwar nan Fage. Na yi magana da shi ta natsuwa da fahimta, kasancewar mutumina ne, muna zumunci da shi sosai. Na gaya masa komai game da ku da kuma manufata ta auren Najuwa. A dalilin hakan ya amince ya yarda zai tsaya a matsayin waliyin Najuwa, don haka na tabbatar masa da zuwan magabata na gare shi domin neman aurenta." Barira ta yi murmushin jin daɗi, sannan ta ce, "Kai, amma na gode Alhaji, irin wannan halin karamcin da kake nuna mana, ban da bakin godiya a gare ka."
Ya jinjina kai ya ce da ita, yanzu ranar Lahadi magabata na za su same shi akan maganar. Kayan ɗaki kuma ko tsinke ban ce ki saya mata ba. Dan duk abin da kika san za a samu a ɗakin 'yar gata shi za a samu a ɗakin Najuwa. Ba ki da matsala a nan. Ni Najuwa kaɗai nake buƙata a kawo mini, ita kaɗai nake so. Maganar shago kuma da zaran an ɗaura aurenmu zan cika miki shago da kaya masu yawa waɗanda za ki iya sayarwa ki samu ƙwaƙƙwarar riba ba irin na da ba da sai da 100 da 200. Ta yi dariya sosai sannan ta ce, to mun gode, Allah ya ƙara arziki. Kuma kada ma ka nufo ni da tambayar kwanan da za a sa ni biki, domin kai za ka ɗibar wa kanka duk yadda ya yi maka. A nan ne ma Jibrin ya ɗago ya ce, to godiya muke yi, Allah kuma ya sanya alkhairi a cikin al'amarin. Gaba ɗayansu suka amsa da cewa amin har da Najuwa. Daga nan suka ci gaba da tattauna yadda al'amarin zai tafi. Tsawon lokaci sannan suka yi sallama da Barira bayan ya ajiye mata ₦10,000. Ita ma Najuwa da ta yi musu rakiya har waje sai da ya bata 10,000 sannan suka yi sallama. Suna cikin tafiya ne Jibrin ya ɗan dube shi sannan ya ce, kada ka ce fa na dame ka mutumina, amma ina ganin rashin gaya wa Hajiya Samiha wannan al'amarin ba ƙaramin kuskure ba ne, ba kuma za ta taɓa karɓan uzurinka ba. Kuma ma dai gaskiya babu kyautatawa a cikin lamarin nan. To wai an gaya maka ba zan faɗa mata ba ne? Ai gaya mata ma ya zama dole, zan gaya mata. To ya kamata ka yi gaggawar gaya mata, domin kada gaya matan ya zama baya da wani amfani, sannan kuma wani irin zama kai masu tanadi ne. Kamar yaya? Ya tambaya cikin ƙosawa da maganganun Jibrin. Ya ce, ma'ana gida ɗaya za ka haɗa su ko kuma za ka raba musu gidaje ne? Duk da tuƙi yake yi, sai da ya waigo ya kalli Jibrin saboda mamakin tambayar. Sannan ya ce, yanzu Jibrin, idan na ce maka zan raba musu gida, ashe kai ba mai yi min faɗa ba ne? Domin dai kai ma ka san yin hakan zai takura min a kowace fuska, domin wahala kawai zan ƙara wa kaina. Kai kanka ka san ba na wahalar gida, kuma a ce duk girman gidana na rasa inda zan sa matata sai na nema mata wani waje, wanda kai kanka ka san bayan Najuwa gidana zai iya ɗaukan wata matar. Ba zan raba musu gida ba, gida ɗaya za su zauna. Jibrin ya ce, tun farko amsar da ya kamata ka bani kenan, ba ka dinga wani dogon bayani ba. To kai meye naka na tambayar? Jibrin ya ce, saboda idan har gida ɗaya za ka haɗa su, to dole ne ka zama cikakken namiji. Ban fahimce ka ba. Za ka fahimce ni, amma sai zuwa nan gaba. Kai kawai ya girgiza ba tare da ya ƙara yin magana ba, yana ajiye Jibrin a gida. Kai tsaye Daura ya nufa, domin ranar ne sadakan ukun Gwaggo Saude. Sai dai bai da matsala da Hajiya Samiha da mahaifiyarta, domin tun daren jiya ya gaya musu cewa mai yiwuwa ya makara zuwa Daura domin ya kwana bai jin daɗi. Sun yi masa fatan samun sauƙi. Hajiya Marsiya kuma ta tabbatar masa da cewa ta ɗauke masa nauyin zuwa, tunda shi ma ba jin daɗin yake yi ba, kada ya matsa wa kansa. Don haka ya sa hankalinsa kwance ya shiga Daura gab da sallar magariba. Tare da su Alhaji Bello da Alhaji Mus'ab da sauran jama'a suka gabatar da sallar magariba. Sannan ya shiga ciki ya gaisa da Hajiya Marsiya, duk sai da suka tambaye shi jikin nasa. Babu kunya babu tsoron Allah, Alhaji Ma'aruf ya shiga amsawa. Ko da ya samu ya keɓe da ita, matar tasa ta jajanta masa tare da tambayarsa jikin nasa da fatan kuma ya taho da magungunansa. Ya ɗan dube ta ya ce, na taho da su, suna cikin mota. Sun daɗe tsaye kafin ya sa a kira masa Ihsan. Ita ma nan suka tsaya suka ci gaba da hira. Kiran sallar isha'i ya sa ya ƙyale su ya tafi domin sauke farali. Washe garin Asabar, Alhaji Mus'ab ya koma Legas bayan ya ba wa Hajiya Marsiya ₦30,000 domin ta rage wasu hidimomin. Haka ya ja Ihsan gefe ya ba ta ₦10,000. Hajiya Samiha ba ta samu damar yi masa godiya ba domin bai yi sallama da ita ba, sai tafiyarsa kawai ta je. Tana gefen gadon Gwaggo Saude a kishingiɗe, Hajiya Marsiya tana ƙasa kan darduma riƙe da kuɗin da Alhaji Mas'ud ya bata, tana cewa, Naira 30,000 ne. Hajiya Samiha ta jinjina kai, gaskiya ya yi ƙoƙari sosai bayan ga kayan abinci nan da ya kawo. Allah ya saka masa da alkhairi. Amin dai. Hajiya Samiha ta ƙara da kallon mahaifiyarta ta ce, amma al'amarin yayi Mus'ab sun yi sauƙi sosai domin na yi mamakin zuwansa gaisuwar nan akan lokaci. Hajiya Marsiya ta numfasa ta ce, alhamdulillahi, a gaskiya abubuwa sun yi matuƙar yin sauƙi domin Mus'ab a yanzu akai-akai yana turowa da Alhaji Abdullahi saƙo a waya kullum, kuma da zaran ayyuka sun yi masa sauƙi yakan zo da kansa ya gaida mu da 19 ta arziki. Kin ga dai komai lokaci ne. Hajiya Samiha ta ce, da kuma sila ba? Kamar yaya kenan? Hajiya Marsiya ta tambaya. Nan da nan Hajiya Samiha ta gaya mata duk ƙoƙarin da Malam Nasidi ya yi mata akan al'amarin Mus'ab. Jin daɗi ya cika Hajiya Marsiya. Ta dube ta ta ce, Allah ya saka miki da alkhairi, kin yi taimakon musulunci, kin daidaita tsakanin ɗa da ubansa. Amma kuma har yanzu ina jin tsoron wannan shu'umar yarinyan, don na san ba za ta zauna ba, musamman da a yanzu ta ga canji, na san sai inda ƙarfinta ya ƙare. Hajiya Samiha ta ce, mu ma ai ba zaman za mu yi ba Hajiya, har yanzu addu'a Malam Nasidi yake yi, domin na ware masa maƙudan kuɗi na bashi, zai ci gaba da yi masa addu'an tsarin kansa. Hajiya Marsiya ta ce, Allah ya biya ki Samiha, yau ita ce ranar da kika ƙara wanke kanki daga dukkanin al'amarin da ya faru a baya. Mus'ab Allah ya yi ba mijinki ba ne, amma akwai ƙauna a tsakaninku. Don duk wanda zai yi maka irin wannan taimakon akan al'amarin da kake ciki na bala'i ba tare da saninka ba, shine cikakken masoyinka. Allah ya saka miki da alkhairi ya kuma tsare ki daga dukkanin sharri. Ta ji daɗin addu'ar da mahaifiyar tata ta yi a gare ta sosai. Ƙarfe 9 na dare wayar Ihsan ta ɗau ƙara. Tana ɗauka ta ga sunan Baba Mus'ab ya fito. Da sauri ta ɗauka, bayan sun gaisa ne ya umarce ta da ta ba Hajiya Samiha wayar. Kasancewar tana kusa da ita ne ya sa ta miƙa mata. Baba Mus'ab ne ke kan waya. Cikin sanyin jikinta ta amsa game da sallama. Ya amsa cikin taushin murya ya ce da ita, ya ƙarin kewa? Ta ce da godiya, ya hanya, da fatan ka isa lafiya. An kuma gode fa da dukkanin ɗawainiya, Allah ya biya ka. A hankali ya ce, amin, ina fatan baki yi fushi da ni akan rashin yi miki sallama ba. Muryan Alhaji Mus'ab har cikin jikinta ya ratsa mata, wanda ta rasa dalilin hakan. A sanyaye ta ce, a'a, ban yi fushi ba, domin na yi tsammanin wani uzurin ne ya sa ka manta baka yi min sallaman ba. Ya girgiza kai, tamkar tana ganin sa, sannan ya ce da ita, ko ɗaya ba mantawa na yi ba, ina sane, illa ma dai mijinki da na ga ya kasa ya tsare idan sana kanmu, shi ya sa ma ban neme ki na yi miki sallama ba. Da ya murmushi duk da ta ƙosa ma ta ijiye wayar. Dan a yau muryan Alhaji Mus'ab ta canza mata sosai, yau magana yake yi da ita sak, babu fusata a irin yadda yake mata a duk sanda zai yi mata magana. To, ko dai shi ma sosai rasuwan Gwaggwo Saude ta taɓa shi ne, ya hankalta, ya gane riƙo da gaba babu kyau ne. Kina ji na ko? Ya katse mata tunaninta. Ina jin ka. To babu damuwa, don Allah a gaida min da yara duka da mamansu. Allah ya huta gajiya. Kafin ya amsa ta katse wayar gami da miƙawa Ihsan. Ta koma ta gyara kwanciyarta gami da rufe idanuwanta, tamkar tana son yin bacci, amma tunani ne fal cikin ranta. Hakika idan yaya Mus'ab ya sauko ne daga fushinsa na ɗimbin shekaru, to lallai da ta fi kowa farin ciki, domin ita kanta tana sha'awar a ce yaya Mus'ab ya ci gaba da kallonta a matsayin ƙanwarsa kamar da, ya ajiye komai su ci gaba da kyakkyawan zumuncinsu, domin hakika ta yi mamakin jin ya kira waya ya ce a bata, da kuma ya mata kalamai masu daɗi don rabansu da su yi magana da Mus'ab ta fahimta har ta manta a rayuwanta. To, Allah ya ƙara daidaita wannan zumuncin. Washe garin Lahadi kuwa su Baba Kabiru da Malam Murtala da abokan Malam Murtala Malam Sunusi suka kama hanyar Kano. Sun bi dukkanin kwatancen da Alhaji Ma'aruf ya yi musu zuwa gidan Malam Balarabe Limami. Sun yi nasarar tadda shi kuwa yana zaune a gida domin ya san da zuwansu, yana kuma zaman jiransu ne. Ya musu tarba mai kyau, sun ci, sun sha, sannan suka gabatar da abin da ya kawo su, inda Malam Balarabe ya tabbatar musu da cewa ya ba wa Alhaji Ma'aruf Najuwa, ya kuma yanke sadaki ₦40,000. Baba Kabiru ya karkace ya fiddo ɗaurin 500 500 ₦50,000 wanda Alhaji Ma'aruf ya bashi a safiyar nan akan ko da an buƙaci sadaki sai ya bada. Ya ƙirga ₦40,000 ya miƙa masa, ya amsa ya kuma sa masa albarka. Ya gaya musu maganar sa biki kuma sai yadda ya yi da Alhaji Ma'aruf akan yadda yake so haka za a yi. Daga nan suka yi sallama da shi suka ɗauki hanyar Daura. Suna cike da yabon Malam Balarabe akan Alhaji Ma'aruf ya shiga cikin gidan mutunci. Wayyo, ba su san roƙon shi aka yi ba, sannan ya tsaya wa Najuwa domin dai ba ta da kowa. Najuwa babu dangin iya, babu na baba a garin Kano, ba su da kowa. Hajiya Sami'a ce ta maida su mutane, ta kuma sa su fara ƙaunar rayuwa. Amma a yanzu ita suka yi ƙoƙarin su yi wa mungun butulci. Kai tsaye su Baba Kabiru gidan Alhaji Ma'aruf suka yada zango a falon Alhaji Ma'aruf ɗin, wanda bai fita ko ina ba, dama su kaɗai yake jiran dawowarsu. A tsanake suka gama yi masa bayanin duk yadda aka yi. Baba Kabiru ya miƙa masa ragowar ₦10,000sa, ya girgiza kai ya ce, "A'a, ka bar su kawai." Nan Baba Kabiru ya shiga yin godiya. Daga nan duk Alhaji Ma'aruf ya bi su Malam Murtala da ₦10,000 10,000 su ma gami da yi musu godiya. Malam Murtala ya ce, "Da ina ganin ƙara aurenka bai da wani amfani, amma da na ga uban yarinyar da yadda ya karrama mu da yadda nake ganin tsantsar mutuncinsa, sai na ji ina yi maka sha'awar haɗa jini da shi. Allah ya sanya alkhairi." Baba Kabiru ya ce, "Amin, ni ma haka Malam Murtala. A da ban ga dalilin yi ma Hajiya Samiha kishiya ba, amma ganin karamcin uban yarinyar nan ya sa ni ji zuciyata ta aminta da hakan." Jinsu kawai Alhaji Ma'aruf yake yi, bai kuma musa komai da suka faɗa ba, haka zalika bai yi ko tunanin gaya musu gaskiyar cewa ko wace ce Najuwa ba, don kaf ɗinsu banda abokin Malam Murtala ba wanda bai san Najuwa ba. Don ya san yana gaya musu yarinyar da matarsa ke riƙo ce, za su shiga kawo masa ƙabli da ba'adi wanda sam ba zai ɗauka ba, don a yanzu idansa a makance ki akan 'yar Barira. Sun daɗe suna ci gaba da tattaunawa, daga bisani suka yi masa sallama kowa ya nufi gidansa. Shi ma Alhaji Ma'aruf ɗin dama abin da yake jira kenan, ya tattara ya koma Kano, don haka ana idar da sallar la'asar ya tsai da motarsa a ƙofar gidan Gwaggo Saude. Har ciki ya shiga ya yi sallama da Hajiya Marsiya, sannan ya buƙaci Hajiya Samiha ta kira Ihsan su tafi tare, saboda makaranta gobe Litini kuma ta yi rashin wasu kwanakin a baya, kada karatun ya wuce ta. Ita kanta Hajiya Samiha ta yadda da uzurinsa, bayan haka ma bata ga amfanin zamanta ba, don ko jiya da Dr. Zainab sai da ta mata maganar zaman Ihsan bai yi daidai ba tunda tana karatunta. Don haka Hajiya Samiha ta shiga ɗaki ta kira Ihsan gami da bata umarnin ta yi sallama da kowa ta zo ta bi babanta gida saboda karatu. Akan dole Ihsan ta yi sallama da su Hajiya Marsiya ta haɗa kayanta, don a son ranta ne a barta har a yi kwana 7, amma ina sam ko ta faɗa babu wanda zai goya mata baya, don haka ya sa bata ma ɓata bakinta ba. Bakinta ƙanin ƙafanta ta shige mota suka tafi Kano. A daren nan Alhaji Ma'aruf sai da ya dangana da gidan Barira ya ga rabin ransa, ₦50,000 ya ba wa Barira kuɗin sadakin Najuwa gami da gaya mata ta sa Najuwa ta rubuta masa duk wani abu da Barira take buƙata na biki, domin mako 3 kawai ya ɗiba za a ɗaura auren. Wai murna gurin Barira ai ba a magana, godiya kuwa kamar za ta zube a ƙasa. Zo ku ga kyanwa mai kwanciyar ɗaukar rai. A cikin mota kuwa ya daɗe shi da Najuwa, Abin da yake ƙara gigita shi kenan idan suka keɓe suna zance. Ƙaunarta ƙara shiga ransa yake yi, haƙiƙa ba dan yana kai zuciyarsa nesa ba. Da tuni ya kwashe duk abin da zai kwashe a gurin Najuwa, to amma ya fi so ya same ta a tsanake babu fargaba. A lokacin ne zai fanshe komai. Sun daɗe da Najuwa a cikin mota suna kwasan soyayyarsu. Ita ma ta saki jiki sosai da shi, domin ta san yin hakan ba ƙaramin samun kansa take yi ba tare da gigita masa tunaninsa. To masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu a cikin wannan littafi domin jin yadda labarin za ta kwaranye, ku ji kuma wainar da za a toya. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.